Yaran nan da Allah ya ba mu, yaran nan da Allah ya ba mu, amana Allah ya ba mu su. Kuma ku duba irin sakacin da muke yi game da tarbiyyar yaranmu. Yanzu abin da suke shigowa da shi, sun shigo da wannan harkan ta hanyar waƙe-waƙe. Ɗaiɗai ku ne mawaƙa wanda ba harkan nan suke yi ba, ina rantse muku da Allah. Ɗaiɗai ku ne 'yan fina-finan da ba harkan nan suke yi ba. Ɗaiɗai ku ne wanda 'yan siyasan da ake sa matasa a cikinta da ba harkan nan suke yi ba. Saboda haka abin ya shiga cikin al'umma, lokacin da zai fantsama ya naso ya bazu ya yaɗu, lokacin kuma ba ku da fawon da za ku yi danne ta. Da haka yanzu ya zama dole ‘ya'yan da Allah ya ba mu amanan su, annabi ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Mu duba irin makarantun da suke zuwa ko me ake karantar da su a makaranta. Da yawa yara da ake tura makaranta, yaron ka zai da makaranta, baka duba me yake a makaranta. Kai dai kawai kana biyan kuɗi, ya je makaranta da, amma me yake yi? Me ya koyo? Ka taba zaunar da shi ka tambaye shi me ya koya mishi yau? Ka taba zauna ka kalli me suke kallo a TV? Wace irin shirye-shirye suke kallo? Yaran mu sun zama 'yan daudu, sun zama 'yan wasan 'yan rawa. Wa'innan abubuwan suna nan. Wa'innan yaran da Allah ya ba mu su, Allah zai tambaye mu, zai mana hisabi akan abubuwan da ake gindaya musu. Sannan kuma mu gashi mun sake, mun yi saka-saka da tarbiyyar yaran, kawai haifan yaran ake, ba a tunanin me ya kamata a ba su don su zama wasu abu gobe. Kuma kowanne su ya tsaya gobe kiyama da shi da yaransa. Allah sai ya tambaye ka, kafin Allah ya tambayi ɗanka, kafin Allah ya tambayi ɗanka me yasa bai maka biyayya ba, sai Allah ya tambaye ka me yasa baka kula da shi ba. In ka tsallake ne sana tambayi ɗan me yasa bai maka biyayya ba. Wannan ita ce ka'idar. Dole malamai su yi wa'azi, dole a dawo da akalan wa'azi ya dawo kan wannan matsaloli, a duba, a hazzara mutane, a nuna musu hatsarin wannan abin, a kyamatar da mutane wannan abin. Wannan yana daga ciki. Yanzu abu biyun da aka tunkari lalata wannan al'ummar da ita, musamman mu Hausa Fulani arewacin Najeriya, shine harkar ƙwaya da wannan harkar lesbianism da gay ɗin nan. Yanzu ta tunkari arewa fiye da yadda kake tunani. Yanzu mutane ma ba sa jin kunyan su fito media a TikTok ko a Facebook su nuna su cewa ga harkar da suke yi, ba sa jin kunya, kuma kowa yana kallon su, kuma a ƙasar Hausa, kuma a ƙasar Musulunci. Wasu abubuwan ba ka jin daɗin jin su ma. Ba fa yadda za al'umma ta zauna lafiya da irin wannan musiba a cikinta, ba yadda za a zauna lafiya. Haka yaran mu dole mu sa ido a kansu. Ina ƙara ba yanzu abin da Yahudu suke ƙoƙarin shiryar da generation masu zuwa, dan sun san wannan generation ɗin karɓuwan abin da suke so ya zuwa ga mutane abu ne mai wahala. To yanzu generation mai zuwa suke hange. Shine auren jinsi da ake maganan nan. Shine sauya tunanin ɗan adam daga asalin yadda tunaninsu yake mai kyau zuwa wani tunani. Shine ba da gudunmawa ga dukkan mutanen duniya kan cewa namiji yana iya komawa mace, mace tana iya komawa namiji. Directly suna tallata ma duk ƙasashen duniya, domin su ƙasashen su tuni sun daɗe da karɓar wannan abin. Ƙasashen da ake so su karɓa shine ƙasar Afirka. To Afirka kuma ana ta tirjiya. Da yanzu kwanan nan ƙasar ina Ghana ta yi rejecting ɗinta. Sai kuma wata ƙasa, kuma akwai wata ƙasa na manta sunanta.
Uganda.
Yawwa, Uganda. Uganda ta yi rejecting ɗin wannan tunanin. Yanzu ko kun san cewa yanzu haka yana da wani video a wayana, na ɗan tsokaci na haska shi a media ɗan kaɗan haka. Yadda mata ake ƙoƙarin makaranta ce private, ga su da uniform nasu da komai na makaranta, sun shirya rana ne nawa na tallata auren jinsi tsakanin ɗalibai. Shi ne za a ga mace ta rungume ‘yar uwarta ba, duka yaran nan da aka nuna su a bidiyon duka mata ne, in sun yi wuta su kai shekara 14. In sun yi wuta su kai shekara 14. In sun yi wuta. Da haka yanzu ba batun maganan ku ba ne, ‘ya'yan da kuke haifa ne su ake wa. Na yi maganan nan mutane suna ganin kamar wasa ne, saboda ina maganan ne saboda hankalin malaman bai dawo kan abin. Saboda sai mun riƙa faɗakar da mutane kan wannan mas'alar sannan za a samu daidaito. Idan har ba ƙasa ba ta karɓa ba, suna da hanyar da za su shigo da ita, shine ta hanyar katun. Yanzu sun shigo da ita ta hanyar katun. Yaran mu suna da son kallon katun. To yanzu za a nuna katun ɗin namiji da namiji yana runguman ɗan uwansa namiji, mace da mace tana runguman ƴar uwarta mace. Haka yaran za su taso da wannan fikirar. Kawai dare ɗaya suka ji yaron ka ya ce maka shi namiji Mace yake so ya koma, ko kuma yarka tana so ta koma namiji. Sai aka zo da wannan hanya ta sojiri. Kuma wannan abin ya fantsama cikin al'umma mafi fiye da yadda kake tunani. Akwai wata ta taɓa kirara gaba da wannan matsala, ta shiga ta yi zurfi cikin matsala. Ta ce min wani wa'azi na wata ji kawai tana cikin jin wa'azin sai waya ta, sai hannunta ya fara rawa, sai waya ya fada a ƙasa. Ta ce ita 'yar maƙudugo ce, ta yi nisa a harka. Yanzu tana so ta tuba, tana so in ba ta shawaran wani hanya za ta bi ta tuba. Musulma ce. Haka nan irin mazaje da suke, wallahi kiraye kiraye wani da nake samu daga mutane da dama za ka yi mamaki. Ina gaya maka wasu abubuwan ba fiye son fito da su ba saboda wasu maslaha. Wani yana so ya tuba, ga hanya, ga abin da ya same shi, amma yana ta tunanin wani hanya zai bi. Wallahi billahi azim na ga wani bidiyo da yaran da na hango su mata ne da ake yada, kuma Afirka ne, ban san wace ƙasa ba ce, amma dai bidiyo kana ganin su baƙaƙen fata ne. Yaran ba su wuce shekara irin 8 zuwa 10, sun yi wuta in sun kai shekara 10, da wahala ma in sun kai 10. Dan ko irin yara ne mata, ko irin mama da yake fitowa bai fito musu a ƙirjin su ba, runguman junan su suke suna kisu juna, kuma duk mata ne. Za a wanda ya addabi mutane a ƙasar nan, yana nan wai da shan mahaifa za a masa. Kaga followers ɗin da yake da shi a Facebook, kaga irin abin da yake yi. Kai, Allah ya gama mana da wannan la'anan nan, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Kaga irin contribution da ake bashi, ya yi kuɗi abinsa, ya juya ya koma mace. Kuma abin mamaki, musulmi ne a da, dan asalin sunansa an ce Idris, amma yanzu ya juya ya koma Bobrisky. Bayan shiga masifa ba, suna tallata abin, ana yada abin, kuma ana ƙaƙaba ma matasa talauci su karɓi abin ɗau'an wa karhan. Da wannan dalilin za ka ga da dalilin da ya sa musulunci ya rauni, musulmai suka zama ba su da haiba, ba su da kima a idon duniya, ba su da kuma ƙarfin faɗa a ji. Kai ka san cewa a yanzu a duniya musulmi ba su da ƙarfin faɗa a ji. Wanda suke sufafawa su waye? Kafiran ne a yau. Me ya jawo musulmai wannan? Wanda a da musulmi suke da sufafawa, suke da ƙarfin faɗa a ji. Tare da yanzu musuluncin muna da ƙarfin tattalin arziki, wanda in ka kasa tattalin arziki na duniya baki ɗaya, musulmai suke da kaso mai yawa. Ka je kai bincike, tattalin arzikin duniya musulmai suke da kaso mai yawa. Amma tare da haka sai gashi haiba da tsoro da jin shakka game da ada wato makiya ya shiga zukatan musulmi. Har ya kai ga yanzu yaƙan mu ake direct and indirect. Direct za a yaƙe ku, indirect a yaƙe ku. Yaƙin biyu ake yi. Akwai yaƙi da za a muku directly da makami, akwai yaƙin da za a muku indirect ta hanyar ɗabi'unku da al'adanku, wajen a canza muku ita, a hargitsa lamarinku, a tarwatsa ku, kamar yadda suke ƙoƙarin yi a koda yaushe. Koda yaushe na sha faɗa irin waɗannan matsaloli in na zo kan wannan gaba. In kuka duba ƙadiyar Uhudu, saba wa Allah ya sa aka samu nasara, musulmai suka samu karaya. Ya nuna saban Allah yakan sa ya daƙile nasararka, ya hana nasarar da kake fata ya zo. To duk sanda kake tunkaran wani abu kake fata Allah ya taimake ka, to ka tabbata ka daidaita da Allah. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, me ya faru da shi a lokacin da yake gida aljanna? Yana gida aljanna, Allah ya bashi komai da kake tunani, ya bashi ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati. Komai na ilimi sai da Allah ya ba wa annabi Adam. Domin farkon kyautan da Allah ya ba sai bashi ilimi. Ya kira mala'iku ya ce su kwatanta mishi kwatankwacin abin da annabi Adam yake da shi na ilimi, suka kasa. Bayan ilimin da Allah ya bashi sai daga darajar shi, ya ce duk su faɗi su masa sujuda saboda wannan ilimin. Sannan Allah ya bashi duk abin da yake so ta morewa na rayuwa a cikin gidan aljanna. Ya bashi mata Hawwa. Amma kakaf wannan abin da Allah ya bashi sai da ta dawo ta zube dalilin saba wa umarnin Allah na cin ganyen bishiya. Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qabl fanasiya falam najid lahu. Kaga akwai hikima da Allah ya ce fanasiya, saboda kar wani ya buɗe kofan zagin annabawan Allah. An fahimta? Da akwai iska da su ce to annabawa da ya ja mana, ko ba haka ba?
Sai a ɗebi laifin, sai a ce annabi Adam. Amma sai Allah ya ce fanasiya, wanda ba dan abin da ya faru fanasiya ba, da duk a aljanna za a haife mu. Kaf duniya ba wanda zai zo duniya, aljanna za mu yi rayuwa. Amma sai Allah ya ce walaqad ahidna ila adama, mun yi alkawari wa annabi Adam a lokacin mun kulla alkawari tsakaninmu da shi, fanasiya, sai ya manta. An fahimta? Falam najid lahu wa lam najid lahu azma. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, ko illa iblisa aba. Qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Har dai a wani aya Allah ya ce fadallahu ma bi gurur. Yayin da ya zo aka ci, ya zo ya sa wa annabi Adam san mulki, sai ce zan aljannan nan da kake ganin kana zaune a cikinta, shi ɗaya ya gaya masa yake cewa wannan zaman da kake yi temporary ne. Kaji inda ya rude shi, ya ce temporary ne, akwai yiwuwan nan gaba ka rasa ta, amma zan baka shawara ta yadda ba za ka rasa. Ka san ɗan adam akwai son mulki, so yake duk abin da ya samu ya dawwama. Wannan son mulkin da kaga ana yi jini ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Komin imaninka da Qur'aninka da hadisinka, in ka je wannan gurin sai yadda aka yi da kai, sai yadda hali ya kasance. Wala sai yadda hali ya kasance. Fadallahu ma bugurur, sai ya ce mashi zan baka dama ga abin da za ka yi, mulkin ba za ta kubce ba. Yasa za ga komai ana iya yi don kan mulki ya kubce. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai wanda Allah ya tsare. Shikenan ya gaya masa wa mulkin la yabla, fa asa adamu rabbahu fagawa. Shikenan ya biye ma abin da Iblis ya gaya masa, shikenan sai ya